Kuma waɗanda ke da wannan fahimta su ma wato suna dogaro ne da waɗannan hadisai, wasu daga cikin waɗannan hadisai da kuma ita wannan aya ta Suratul Baqara. Misali inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytul aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Akwai hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito, yana kitabu siyam. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin Samura bin Jundub. Hadisin Samura bin Jundub, idan an samu aya daga Al-Qur'an, waye mafi dacewar ya fassara wannan aya? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce la yaghurrannakum min sahurikum adhanu Bilalin, kada kiran sallar Bilal ta ruɗe ku. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana ga masu kiran sallah guda biyu, ɗaya yana kira da farko shine Bilal, sannan Ibn Ummi Maktum shi yake kira da ƙarshe, wanda idan dai ya kira yana nuna cewar asubahi yayi. Manzon Allah ya ce kada don kun ji kiran sallar Bilal wannan ya ruɗe ku, ku yi watsi da abincinku na suhur. Sai manzon Allah ya ce kuma kada ma farin nan da ke bayyana a sararin samaniya mai tsawo, shi ma kada, yana cewa haka za wanda ke fitowa a tsaye, kada ya ruɗe ku, shine wato alfijir na farko. Sai manzon Allah ya ce har fa sai gin wannan farin ya watsu, wato ya yi dama ya yi hagu. Wanda shi wanda ya rawaito hadisin yana misali yana cewa muqtariban, sai wannan fari na alfijir ya zamanto ya mamaye, ya yi faɗi, ya mamaye sararin samaniya, wanda shine abin da kalmar almustatir take ishara da shi, har sai wannan fari na alfijir ya warwatsu kuma ya miƙe. Don haka malamai ke cewa wannan hasken da manzon Allah yake magana a kai ba haske ne na farkon bayyanan alfijir ba, yana nuna cewa har sai hasken alfijir ɗin ya mamaye sararin samaniya. Wannan ya nuna cewar an samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ke bayyana mana abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da ita wannan aya. Aya ta 187 ta Suratul Baqara. Kamar yadda Ibn Jarir al-Tabari ya kawo a tafsirinsa Jami'ul Bayan, yana mujallar na 3 shafin 510. Al-Imam Qatada yana cewa kada kiran sallan wani ladani ya hana ku ci gaba da cin abincinku, saboda da yawa ladanai suna kiran sallah ne cikin dare. Yana cewa da farko abin da ke bayyana na alfijir shine ake kira alfijirin ƙarya, wato asuba ta ƙarya ita ce alfijir na farko da ke bayyana. Kanat tusamihi al-arab, haka larabawa suke kira tun a zamanin jahiliya. Alfijir guda biyu ne, na farkon suna kiransa asubahi na ƙarya. Yace fala yamna'ukum zalika min suhurikum, kada bayyanan alfijir na farko ya hana ku ci gaba da cin abincinku, domin ita asubahi ba ta buya, in ji al-Imam Qatada. Yana cewa hanya ce da ke bijirowa a sararin samaniya. Don haka ya ce wa kulu washrabu, ku ci gaba da cin abincin kuna shan abin sha, hatta ya tabayyana lakum subu, sai asubahi ta bayyana gare ku. Wannan yana nuna cewa alfijir da ake magana akai shine asubahi. Wato ba farkon bayyanan alfijir ke hana mutum ya ci gaba da cin abincin suhur ba, ƙarshen bayyanan alfijir wanda shine asuba. Idan an ce asuba ana nufin haske ya mamaye sama, fa idza ra'aytum zalika fa amsiku, a wannan lokacin sai ku dakata. In ka dubi ita wannan aya, al-Imam Tabari ya kawo sabanin fahimta da aka yi game da fassaranta, ya kawo bayanan malamai daban-daban. Sai al-Imam Tabari ya ce mafi dacewa game da fassara da aka yi ma ita wannan aya ita ce fassaran da aka rawaito ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farin zare da aka faɗa cikin wannan aya ana nufin fari, wato hasken yini, bayabun nahari, hasken yini. Kaga ba ainihin alfijir ba kenan, yana nuna wato haske da ke asubahi ke zuwa da shi. Idan aka ce bakin zare ana nufin duhun dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fassara, domin akwai hadisin Adiyu bin Hatim, Allah ya kara masa yarda, wanda ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi dai wallahi tun da ya musulunta duk wani abu ya fahimta illa dai wannan ayar kawai ta dame shi. Yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane komi, amma wannan aya ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ni lokacin da Allah ya saukar da ayan nan amattu ila khaiti Saboda haka sai na ila iqalin aswad, sai na nemi wata igiya baka. Yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, ka saurari yanda ni na fahimci ita wannan aya. Na nemi wata bakar igiya, wa ila iqalin abyad, na samu wata farar igiya, bakar igiya da farar igiya, wa ja'altuhuma tahta wisadati, sai na aje waɗannan igiyoyin guda biyu a ƙarƙashin matashin kaina. Wa ja'altu anzuru fi layli, saboda haka cikin dare sai in ɗaga su, ina so in gani shin zan iya bambanta bakar igiya da farar igiya. Fala yastabinu li, na kasa gane bambanci. Ba ga dautu ala rasulillah, ya ce don haka yasa na yi sammako na zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakartu lahu zalik, na gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ni na kasa gane abin da Allah madaukake ke nufi da sai an bambanta farin zare da bakin zare, daga abin da na yi ni na kasa bambantawa. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya, yana cewa ai abin da Allah ke nufi duhun dare da farin yini. Kaga bayabun nahari, farin yini, yana nuna cewa ba farkon fitan alfijir ba ne, wanda yana Sahihul Bukhari, kitabu sawm, babu qaulillahi ta'ala wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyad, da kuma Sahihu Muslim, kitabu siyam, babu bayani anna dukula fi sawmi yahsulu bi tulu'il fajr. A riwayar da ta zo cikin Sunan Abi Dawud, lokacin da Adi bin Hatim ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mar haka, ya ce fa bahika, sai manzon Allah ya fashe da dariya, ya ce ka ajiye bakar igiya da farar igiya a ƙasan matashin kanka, inna wisadaka la'aribun tawili, lalle abiyu matashin kanka yana da faɗi, yana da tsawo. In kana al-khaytul abyad wal aswad tahta wisadatika, idan dai a ƙarƙashin matashin kanka za a iya gane wannan. Sai manzon Allah ya ce abin da ake nufi dare da yini, ka gane dare ya tafi, yini ya zo, to lokacin ya kamata ka daina suhur. Shi ne abin da Allah ke nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fassara wannan. To in ka dawo ga sahabbai, sahabbai sun fahimci haka, wato lokacin daina suhur ba farkon bayyanan alfijir ba ne, ƙarshen bayyanan alfijir. Ƙarshen bayyanan alfijir ko shine lokacin da haske ya mamaye sama. Akwai hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib wanda Ibn al-Munzir ya rawaito bi isnad sahih. An gama sallar asubahi, sai Sayyiduna Ali lokacin yana shugabanci ya ce al'ana hina yatabayyanu al-khaytul abyad min al-khaytil aswad. Sayyiduna Ali ya ce to yanzu ne ayan nan take magana akai, yanzu ne farin zare ke bambanta daga bakin zare. Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya fassara wannan, kaga sahabi ne, yana cikin khulafa'ur rashidin, ya fassara da cewar hasken da ake nufi cikin ayar Alkur'ani ba farkon bayyanan alfijir ba ne, ƙarshen bayyanan alfijir. Ƙarshen bayyanan alfijir kuwa shine haske ya mamaye sararin samaniya, amma farana ba ta fito ba. Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum, hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyad min al-khaytil aswad. Ku ci abinci, ku sha abin sha, sai lokacin da kuke iya bambanta farin zare da baƙin zare. Kana iya bambanta, in ka riƙe za ka bambanta wannan fari ne, wancan baƙi ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine zahiri abin da ayan na take karantar da mu. Sayyidina Ali ya ce abin da Allah ke nufi kenan. Sai da aka yi sallar asuba, gari ya yi haske, Sayyidina Ali ya ce to yanzu ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana ishara da shi. Wanda Ibn al-Munzir yana cewa akwai malamai da yawa waɗanda ke ɗaukan fahimta ta biyu ɗin nan, suna cewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi shine hasken yini ya bayyana daga duhun dare. Ta yaya za a gane hasken yini ya bayyana daga duhun dare? Haske ya warwatsu, ya hau hanyoyi, ya shiga gidaje. Kamar misali in ka fita masallacin nan, ba sai ka nemi toci ba kafin ka gane ga ƙofar masallaci. Saboda haka haske ya mamaye hanyoyi wanda mutum yana iya tafiya ma akan hanya. To wannan, saboda haka haske ya mamaye hanyoyi wanda mutum yana iya tafiya ma akan hanya. To wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi. To ba ma Sayyidina Ali bin Abi Talib kadai ba, Sayyidina Abubakar As-Siddiq, kaga shine dai ma khalifa na farko, shine shugaban musulmai na farko a bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma akwai labarinsa ya zo bi isnadin sahih an Salim bin Ubaidillah bin Ubaidin al-Ashja'i wa lahu suhba. Wata rana Sayyidina Abubakar ya ce ma wannan mutumi, ka fita ka duba shin alfijir ya ɓullo? Kala, sai ya ce, fa nazartu, sai na duba, thumma ataituhu, na dawo ga Sayyidina Abubakar. Fa qultu, sai na ce masa, qad biyabba wa sata'a, lallai na ga fari ta gabas kuma farin yana hawa. Kaga fari ta gabas na gani, ya nuna alfijir ya fito kenan. Sannan farin ma yana hawa. Kaga alfijir kenan yana daɗa mamaya, hasken alfijir yana mamaye sararin samaniya. Sun makala, sai na Abubakar bai daidai na cin abincinsa ba, ya ce, ukhruj, take fita, fanzur hal tala'a, ka dai duba shin ya bullo. Fa nazartu, na duba, fa kuntu, sai na ce, ka dai Taraba, yanzu hasken ya mamaye sararin samaniya. Fakala, sai ce, al'ana ablabni sharabi, to yanzu dai abin sha na, abinci na ya kai a daina, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana lokacin karewar sukuru, kuma ya dace da wannan abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa. Sayyidina Abubakar As-Siddiq